Aurenmu, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Farare tas sun ji adon golden, wandon mai kama da siket ne, idan baka sani ba za ka rantse siket ne. Ɗankwalin ɗaurawa ta yi a kanta, amma jin muryar Mom sai ta yafa mayafin sannan ta zo tare da buɗe ƙofar. Fara'arta ta faɗaɗa ta ce, "Sannu da zuwa Mom," tana jin kunya-kunya. Mom ta shigo ta zauna kujera ta zuba las mai tsada. Siyama a ƙasa ta durƙusa tare da gaida Mom, cike da girmamawa, ko ita ce ta haife ta sai haka. Ta miƙe ta cika wa Mom gabanta da kayan ci da sha. Mom sai murna da farin ciki ɗanta ya yi dace. Ta ce, "Oh, ba kya gajiya 'yar nan da hidima? Allah dai ya yi muku albarka." Siyama ta amsa da amin tana zuba wa Mom lemu a kwaf, ta miƙa mata. Sannan ta ce, "Bari na yi masa magana." Ta haura sama da sauri. Mom tana ta washe baki saboda farin ciki. Siyama tana shiga ta samu Aslam yana aiki a system, daga shi sai boxers. Bayansa ta zaga ta duƙa tare da rungume shi ta baya. Hannayenta ta tsarkafo ta wuyansa ta yi masa raɗa a kunne. "Mom tana nan fa, ta zo tana falo, ka tashi ko na ce ta shigo nan?" "Ko kin ce ta shigo ai ba za ta shigo turakata ba." "To tashi tana jira fa don Allah." Ya ce, "Wannan rawar ƙafar da kike yi haka ko ni ba kya min haka. Ni ya kamata ma na fara kishi da Mom, kin fi son ta da ni." Miƙewa ta yi ta ce, "To ita ta haifa min kai ai. Da ba ta haifa ba na samu." Jallabiya ta ɗauko masa ya saka sannan ya ce, "Mu je." Ta ce, "Ka je kai, kunya nake ji a gan mu tare. Ba na son gulma. Sau nawa muka je wajenta tare? Ni dai ka je," ta ce. Baki ya taɓe ya fice ya samu Mom tana ɗibar gara. Mom baki ta buɗe ta kasa rufewa ta ce, "Me zan gani haka Aslam, wato sumarka da kake tarawa mai shegen yawa ba ta isa ba, shi ne ka je aka zana maka kitso a kanka. Kalli kitso kamar kan mace." Aslam ya ce, "Surukarki ce ta yi min, ta ce ta fi son kitso, na fi yi mata kyau." Mom duka ta ɗirma masa a gadon baya. Ya saki ƙara yana shafa wajen ya ce, "Da zafi fa Mom." "Lalle a tsefe kitson nan yau-yau. Dama ɗazu ta yi shi da safe. Idan zan fita p-cap nake sawa." Mom ta ce, "Ya yi muku kyau. Yaushe za ku tafi ne ku?" Ya ce, "Sai next week, akwai abin da zan ƙarasa." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya nuna mana." Ta ce, "Ina Siyaman ne?" Ya ce, "Wai kunya take ji." "Kira ta mana, mene abin kunya, yarinya ta ƙi sakewa da ni." A waya ya kira Siyama, tana ɗagawa ya ce, "Ki zo in ji Mom." Fitowa ta yi, Aslam yana ƙoƙarin jawo hannunta ta yi maza ta matsa ɓangaren Mom tare da zama a ƙasa. Mom tana sama. Mom ta ce, "Ki zauna a kujerar mana Siyama, ai an zama ɗaya. Ki daina wani kunya. Ni ma na zama mamanki ai. Tashi ki zauna ke ma." Siyama sai lokacin ta samu kujerarta daban ta zauna. Aslam sai kashe mata ido ɗaya yake. Ta ɗauke kallonta daga gare sa. Suna ta hira da Mom, kaɗan-kaɗan take saka musu baki. Mom bata daɗe ba ta ce tafiya za ta yi, direban da ya kawo ta shi ne zai maida ta. Yana dawowa daga rakiyar Mom ya miƙa hannu zai kama Siyama saboda ta harare shi ɗazu. Zillewa ta yi tana dariya. Wayo ya mata kamar ya fasa kama ta ya ce, "Kawo min lemo." Ta je ta kawo, yana kwance a three-seater. Tana miƙo masa ya haɗa da hannunta ya riƙe. Lemun ya ajiye a gefe ya jawo ta jikinsa. Tana shagwaɓa ta ce, "Don Allah ban daɗe da yin wanka ba yau. Tun da ka yini a gida sai wanka kake sa ni. Wanka na sau uku kenan." Tana zamewa za ta gudu ya yi mata riƙon tsauri. Ya kama bakinta yana tsotsa sosai tare da murza ta. Ba ta san sanda ta biye masa ba ta shiga taya shi. Daga nan suka lula duniyar ma'aurata cike da so da ƙauna. Nusaiba ce zaune a gida ta zuba tagumi. Gabanta tuwon masara ne miyar kuka da rana tsaka. Domin kuɗin abincin da Shehu ya ba wa Mama na cefane ta kwashe ta kashe, wasu kuma ta yi zubin adashe. Sai wahala yaransa suke sha. Mama ce ta kalli Nusaiba ta taɓa baki ta ce, "Idan za ki ci ma ki ci, wa ya hana ki duk inda kika yi aure ki bari ki haihu? Ai da yanzu kina da yaro da Aslam ko Sufiyan a ciki. Dole wanda kika haihu da shi ya dinga kawo miki kuɗi na ciyar da kansa. Amma kika ƙi yarda da shawarata, ke ba za ki haihu ba saboda idan wannan ya talauce ki kashe aure ki auri wani. Ke ba za ki tsufa ba. Kika dinga shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki babu wanda kika samu ciki da shi. Ga shi nan ai kin koma marar amfani, ba ki da wani amfani." Nusaiba ta kalli Mama ta ce, "Yanzu Mama ni ce na koma marar amfani saboda ba ni da kuɗi ba na samo miki kuɗi? Yanzu ni ce marar amfani saboda kin gama cinye kuɗin mazajen da na aura?" Mama ta ce, "Eh, ba ki da wani amfani, an faɗa don ubanki. Kuma idan ke kika haife ni na ji labari. Amma wallahi Mama za ki gani insha Allah, Abba sai ya miki kishiya, kuma insha Allah sai an sake ki ke ma ki ji inda daɗi.
Ruwan mari Nusaiba ta ji ta ko'ina a fuskarta. Mama ta ce, "Don ubanki sa'arki ce ni? Oh, saboda ina zama in yi zance da ke shi ne kika raina ni?" Nusaiba ta ce, "Eh ɗin na faɗa." Tana kuka ta ce, "Wallahi kuma ko za ki kashe ni sai na faɗa. Insha Allah sai an sake ki ke ma, kamar yadda kika kashe min aure kika ɗora ni a hanyar banza. Ba ki min tarbiyya ba, ba ki ma cancanta ki zama uwa ba Mama." Mama ta miƙe za ta rufe Nusaiba da duka ta ko'ina, amma Nusaiba ba ta fasa faɗar abin da ta ga dama ba. Affan kuwa yana ofis ya fara tunanin matarsa, irin farin cikin da yake kwasa a wajenta. Tun kafin ƙarfe 5 ya tattara sai gida. Shi da ya ce sai ƙarfe 5. Rauda tana kicin, sai ganinsa ta yi ya shigo. Bayan ya mata sallama ta amsa ya rungume abarsa a jikinsa. Allah ya sa ta gama, ƙwai kawai take dafawa shi ma ya dahu, tana jira ne ta sauke ya shigo. Gas ɗin ta kashe tare da ɗaukar ta cak kamar jaririya sai bedroom ɗinsa. Burin Rauda ya cika ya dawo da wuri ta ce, "Ka san me na tuna?" Ya ce, "Sai kin faɗa," yana ajiye ta saman gadonsa. Tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Faɗanmu da kullum ba mu da aiki sai faɗa." Murmushi ya yi ya ce, "Saboda yawan appointment ɗina ne." Dariya suka yi ya ce, "Ai kin raina ni da yawa ne." Ta ce, "Ai kuwa wata rana da na maka tsaki ka mare ni gaskiya na maru. Sai da na kwana kumatuna suna zafi. Tun daga ranar ban kuma ba. Me yasa kika sa min ido ne a lokacin? Maybe so ne." "A'a, ba wani so, yanda kika tsane ni." Dariya suke yana shafa cikinta yana ƙare mata kallo. Ta yi kyau sosai. Aslam tun da Siyama ta samu ciki kullum kansa yana saman cikin. Tun cikin ma bai fito ba ya dinga tambayar ta me take son ci. In ban da gyaɗa mai gishiri ba abin da take ci. Kullum sai abinci wanda ya zama dole. Tana ci ta ƙoshi ga gyaɗarta a kusa. Bayan Mom ta tafi da sati ɗaya Aslam da Siyama suka tattara suka tafi yawon shaƙatawarsu ƙasashen duniya. Nusaiba sai labari ta ji. Ta zauna tana ta faman bala'i ita ɗaya a tsakar gida ta ce, "Siyama ba za ta taɓa ganin daidai a rayuwarta ba. Tsawa kwaran kwatsa sai ta faɗo mata a kai ta mutu kowa ya huta. Shi ma Aslam sai ya talauce ya tsiyace da izinin Allah. Sai ya yi bara a gefen kwalta. Sai ya zo wajena ya nemi taimakon ₦50." Mama ta ce, "Amin insha Allahu." Ba su ganin daidai. Siyama sai ta dawo tallan goro. Siyama ta ce kuma ba za ta taɓa haihuwa ba. Insha Allah, cewar Mama. Ɓari za ta dinga yi jini ya ɓarke wa shegiya sai ta shekara tana zubar da jini, mijin bai samu damar saduwa da ita ba. Suna ta fama su kaɗai. Kawu da Shehu watansu kusan 2 a ƙasar waje ana kai su yawon buɗe ido suka koma Saudiyya. A ƙarshe suka sauke farali can suka haɗu da Aslam da Siyama. Daga nan gida suka dawo suka bar su Aslam a can. Shehu ya yi ɓulɓul ya yi kyan gani ga shi suna ta waya da landlady. Ita ta daɗe da dawowa Najeriya. Sun gama shirya aurensu. Sai daga baya ya ji ma ashe tana da kuɗi. Shehu bayan sun huta da sati 2 ya samu Mama cikin dare suna kwance. Ya tashe ta ya ce, "Tashi za mu yi wata magana." Mama ta miƙe tana jan tsaki, "Wacce magana ce wannan? Sai cikin dare mutum yana barcinsa, faɗi ni in ji meye ne." Ya ce, "Dama faɗa miki zan yi zan ƙara aure wani watan. Idan Allah ya kai mu za a ɗaura min aure." "Ban gane ba, wanne aure?" "Wanda kika sani dai shi zan ƙara, ma'ana zan ƙara mata ku zama ku biyu. Ban yi don na ci zarafinki ba." "A hayye he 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 he." Mama ta yi shewa ta ce, "Dama ka daɗe kana cin amanata ban sani ba kwarto. A wanne ɗakin za ka saka ta?" "Ɗaki uku ne, ɗaki ɗaya namu, ɗaki ɗaya na mata, ɗaki ɗaya na maza." "To ina waje?" Shehu ya ce, "Aslam ne zai min auren nan fa, ƙwandala ba zan kashe ba. Shi ne zai min komai. Ya ce idan so nake ma zai ba ni gida na saka amarya. Na ce a'a, gwara na haɗa kan yarana gidana zan kawo ta, tunda gidan zai yi fat guda. Ya ce zai gina min fat daban a cikin gidan nan a wancan fat ɗin da na katange ban gina ba." Mama ta fashe da kuka da ihu cikin dare ta ce, "Amma Allah ya tsine wa Aslam albarka, ba zai ga Annabi ba." Su Nusaiba sun ji ihun Mama suka firfito. Mama cikin tsakar dare ta fito tsakiyar unguwa tana zunduma ihu da kururuwa. Sai da maƙwabta suka fito Shehu ya ce kowa ya koma gidansa, a kan zan ƙara aure take wannan haukan. Aka dinga tir da halin Mama. Da ƙyar su Nusaiba suka lallaɓo ta ta dawo gida ta ce, "Wallahi yau ba zan kwana a ɗaki ba, a tsakar gida zan kwanta." Tun suna lallashi har suka gaji suka koma ɗaki. Ita kuwa Mama a tsaye gari ya waye mata, tana faman zunduma ihu. Shehu baƙin ciki kamar ya kashe shi. Ta gama tozarta shi. Kamar wasa da safe sai ga motar yashi tana ta saukewa a ƙofar gidan Shehu. Aikin Aslam ne. Mama ta ce, "Nusaiba ku fita ku barbaje yashin nan a ƙasa, duk ku dirje shi."
Sauran yaran suka ƙi zuwa, Nusaiba ce take taya uwarta kishi. Ta fito kamar sabon kamu tana ɗibar yashin tana watsarwa a cikin kwata. Allah ya kawo Shehu ya kama ta ya naɗa mata shegen duka kamar za ta mutu. Shehu yana shiga gida Mama ta ci kwalar Shehu ta ce, "Idan ka yi min kishiya shegiya nake, algungumi azzalumi. Allah ya isa. Shi ne ka samo mai kuɗi za ka auro, ba zan yafe ba, saboda mu talakawa ne. Wallahi sai ka sake ni, ka sake ni." A gaban yaranta ta yi wa Shehu haka. Shehu hannunta ya cire daga jikinsa ta ƙarfi ya ce, "Ki tafi gidan ubanki, na sake ki saki ɗaya." Mama hannu ta ɗaura a kai tana ihu, "Shi ne ka sake ni? Allah ya isa." Kuka take ta tattara nata ya nata cikin fushi ta tasa ƙeyar Nusaiba.
Ita kaɗai. Suka tafi ƙauye garin su Mama su biyu. Shi kuwa Shehu ya ce Allah ya raka taki gona aka ci gaba da gini. Aslam tsabar muguntarsa ya samu fat ɗin amarya aka ƙera shi kamar gidan wani hamshaƙin mai kuɗi. Ɗaki uku da falo aka mata sai kicin ɗinta da komai. Babu inda za a yi gate, wani maƙwabcin Shehu zai tashi daga unguwar ya yi sabon gida. Aslam ya siya wa Shehu gidan aka baje shi tare da haɗe shi a ɓangaren amarya. Aka mata gate mai cin mota biyu abinta. Ko'ina ya sha tiles da interlock. Kyau kam ba a magana. Gidan ya ƙeru. Ita kuwa ɓangaren Mama yana nan sai fenti aka yi mata kawai, shi ma mai fentin ne ya ji ƙansu ya yi musu komai siminti ne. Mama kuwa da Nusaiba tun da suka koma ƙauye garau-garau ma da ƙyar suke samu ga ƙazanta. Daga dankali sai kunu sai tuwo, dambu ɗan wake, shi ma kaɗan ake ba su. Ba su taɓa sanin da a rahama suke ba sai da suka zo ƙauye. Ashe a gidan Shehu ba ƙaramin daɗi suke ji ba. Sun rame sun yi baƙi. Tsakanin Nusaiba da Mama sai faɗa suke yi, babu mutunci a tsakaninsu. Yau suna zaune a wani ɗakin ƙasa wanda shi ne makwancinsu sai tabarma, wata yarinya ce ta shigo ta ajiye musu kunu a wani ɗan ƙaramin kofi wai shi ne abincin ranarsu. Ai Nusaiba ta ce wallahi duk da ba ni da kuɗin mota gida zan koma wajen mahaifina. Mama Ashariya ta danna wa Nusaiba ta ce sai kin dawo marar mutunci marar tarbiyya ga uwarta. Ta ce eh na ji, tafiya zan yi wallahi yau ba zan kwana a garin nan ba. Fitowa ta yi ta shiga ɗakin wata tsohuwa a gidan mai siyar da daddawar miya. Nusaiba ta san inda matar ke adana kuɗinta. Sai ta dinga jan mai daddawa da surutu suna ta hira har lokacin sallah ya yi. Tsohuwar ta miƙe ta fice za ta yi alwala. Tana shiga banɗaki Nusaiba ta buɗe wajen ajiyar ta kwashi 3,000. Ta san zai ishe ta kuɗin mota, har da rara. Ranar kuma an ɗaura auren Shehu da amaryarsa Landlady. Kayan ɗaki na gayu da tsada Landlady ta zuba a gidan, kana gani ka san ba ƙarya. A ranar da yamma kuma ta tare, ba kowa a gidan sai Rauda wanda ma har Affan ya zo ɗaukar ta za su tafi gida. Sai ga Nusaiba da kaya niƙi-niƙi a Ghana must go ta dawo. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.